Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Kamar kullum ni ce taku Zainab Alhassan Kwalle. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da yi mana liking domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.
Hajiya Turai da ran take a ɓace kallon Habib ta ce, Habib, ni zaka raina ma hankali ko ka sake ta nace? Momi, ki saurare ni please, wallahi ban aikata abin da ta ce ba. Hajiya Turai ɗaga hannu ta wanka ma Habib mari ta ce, sakar mata hannu na ce. Sakar mata hannu na ce. Habib wujijjiga Hassana ya ce, faɗi ma momi gaskiya, mai na rubuta miki a cikin takardar da na baki? Habib ya idasa maganar yana kuma wujijjiga Hassana da ƙarfi. Hassana ko da ta tsorata da yadda ta ga Habib, cikin siririyar murya ta ce, ni ban karanta abin da ka rubuta ba, amma na san saki na. Tsawar da Habib ya yi ma Hassana ce ta sa ta yi shiru bata ƙarasa faɗin abin da take faɗa ba. Cikin tsawa Habib ya ce, wallahi zan fasa bakinki idan kika idasa. Hassana shiru ta yi tana kallon Hajiya Turai, jin Hajiya Turai bata sake magana ba. Hajiya Turai ko ta ma rasa abin da za ta ce ma Habib ya saki Hassana, hakan ya sa ta tsaya tana kallon su don kanta ya ɗaure. Habib tura Hassana yayi, Hajiya Turai na mai magana amma bai saurare ta ba ya ce, mu je ki nuna min inda kika aje takardar. Hajiya Turai na ma Habib magana amma bai saurare ta ba, haka ya tasa ƙeyar Hassana har bedroom ɗin Hassana. Habib kallon Hassana yayi babu alamun wasa ko fara'a a fuskar shi ya ce, nemo takardar ki ban. Hassana tsayawa ta yi tana kallon Habib ganin yadda ya wani shamur. Hassana cikin takaicin hana ta tafiya da Habib yayi take kallon Habib ɗin ta ce, Oga Habib, ni ina ganin babu wani amfanin sai na nemo takarda. Takardar saki ne ka rubuta, to yanzu kai zaka faɗi saki nawa ka rubuta. Habib daga ɗaga hannu zai mara Hassana ne ya sa ta yi shiru, ta yi sauri ta ɓoye fuskar ta ƙirjin Habib tana kuka. Cikin kukan ne Hassana take magana kamar haka, Oga Habib, mai nema da zaka mara, ka san me ke damuna, ka san yadda nake ji a zuciyata. Na yaɗa kayana zan tafi, mahaifiyata ka hana ni, kuma bacin haka ka bi ni da mari, da me kake son ji? Hassana ta idasa maganar cikin matsanancin kuka. Habib ɗago kan Hassana yayi da ya tusa ta tusa a ƙirjin shi tana kuka, sannan ya ja ta suka zauna bakin gadon. Habib kallon Hassana yayi ya ce, Sanat, daga saki kike? Na rubuta miki takardar saki? Hassana kai ta ɗaga ma Habib. Habib kallon Hassana ta ita ce, kin karanta takardar ne? Kai Hassana ta girgiza ma Habib. Shiru Habib ya sannan ya ce, to me yasa zaki yanke hukuncin akan abin da baki sani ba? Shikenan zaki iya tashi ki bi momin ku tafi. Ko ba komai kadaici zai kare min, gobe za a ɗaura aure na da Farida. Habib na faɗi ma Hassana haka ya ja ƙofar bedroom ɗin da ƙarfi ya fita. Hassana zubewa ta yi a gadon tana kuka. Hassana ta daɗe tana kuka sannan ta gaji ta lallashi kanta ta yi shiru. Habib ko barin gidan ya yi baki ɗaya. Hassana har dare tana nan kwance, sallah kawai ke tada ta. Sai abinci da ɗazu Hajiya Turai ta matsa mata ta yi ta ci. Hassana na nan kwance, Hajiya Turai ta shigo ɗakin. Hajiya Turai zama ta yi tana nazarin Hassana. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, Dota, don Allah ki faɗa min gaskiya. Gaskiya. Habib ya sake ki da gaske? Hassana ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, Momi, ban karanta takardar ba, amma lokacin zai ban takardar ya faɗi wasu kalmomi ne masu kama da saki. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, kalmomi kamar wasu iri? Shiru Hassana ta yi sannan ta ce, Momi, lokacin da na je mai da maganar ya saka ya ban haƙuri na ƙi, shine sai ya shiga bedroom ɗin shi ya fito da takardar da ya ban, ya ce wai ya so a ce ya rayu da ni, tom amma ni da ke mun ƙi yarda, shine ya ban takardar. Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, to me yasa ke biki duba takardar ba? Momi, haka nan ni ban duba ba, cewar Hassana. Murmushi Hajiya Turai ta yi don ta san fargaba ce ta hana Hassana duba takardar. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, ina kika aje leta da kika shigo? Hassana gadonta ta nuna ma Hajiya Turai. Hajiya Turai kuma kallon Hassana ta yi ta ce, tashi mu duba mu gani. Hassana tashi ta yi suna duba ko ina a bedroom ɗin amma ba su ga takardar ba. Hajiya Turai ce ta yi dabarar yaye bedsheet ɗin, sai ga ko takarda. Hajiya Turai ɗauka ta yi ta miƙa ma Hassana sannan ta fita ta bar ta ita kaɗai. Hassana ko zama ta yi yadda zufa ke keto mata don hannu ta sa ta riƙe takardar ma kan shi rawa yake. Dan gani take daga ta buɗe za ta ga saki uku. Hassana cikin jarumta ta buɗe takardar ta fara karanta takardar kamar haka. Sanat, tabbas ban san zuciyata ta shaƙu da ke ba, shaƙuwa mai nisan gaske, sai da kika bijiro min da maganar saki. Sanat, hannuna ba zai iya rubuta abin da kike so ba.
Na roƙe ki ki yi haƙuri, ba na son kina furta min kalmar da ta shigan haka. Daga ƙarshe rubutun Habib ya sa da manyan baƙi, "I really love you with all my heart, Sanat." Hassana ko da ta gama karanta letter, wani sanyi ta ji a ranta. Alhamdulillah take furtawa, ta ce, "Allah ka sarrafa zuciyar Oga Habib ya so ni fiye da yadda nake jin son shi a zuciyata. Wayyo Oga Habib, ban san haka nake son ka ba. Sai da ka ban takardar da nake tunanin ta saki ce." Haka Hassana ta ita surutunta ita kaɗai. Ringing tone ɗin wayar ta ne ya sa ta dawo tunaninta. Hassana ko da ta duba screen ɗin wayar, lambar da aka kira ta ce jiya. Hajiya Turai ta ce kar ta ɗaga. Habib ne. Hassana tana cikin nazarin lambar ne wayar ta tsinke. Wani kiran ne ya ƙara shigowa Hassana. Ɗagawa ta yi ta kanga wayar a kunnenta tana sauraron abin da zai ce. Ɓangaren Habib ko yana jin Hassana ta ɗaga ya ce, "Hello my one and only Sanat." Hassana da ta ji kiran har cikin ranta ta rintsa idonta. Habib kuma jin Hassana ta yi shiru ya kuma cewa, "My Sanat, kin yi barci ne? In kashe waya na?" Hassana cikin kasaliyar murya irin mai kashe jikin masoyi ta ce, "Oga Habib, ina ji." Habib da ke kishingiɗe sai da ya tashi ya zauna jin yadda Hassana ta kira sunan shi. Habib numfasawa yayi sannan ya ce, "Kina ina yanzu?" "Ina bedroom ɗina." Hassana shiru ta yi don bata san ta yadda za ta fita ba, tana tsoron Hajiya Turai ta zo ba ta nan. Hakan ya sa Hassana ta ce, "Oga Habib, kai ka zo mana." "Ok, ke ba za ki zo ba?" Habib ya tambayi Hassana. Shiru Hassana ta yi don ba za ta iya ce ma Habib eh ba. Habib kuma jin Hassana bata ce komai ba, bata ba shi amsa ba, ya ce, "My Sanat, ki zo yanzu za mu yi magana ne." Habib na faɗin haka ya kashe wayar shi. Hassana ko tashi ta yi ta leƙa falo ta ga Hajiya Turai ba ta nan. Da sauri Hassana ta fita kamar munafuka haka ta fita daga falon Hajiya Turai ta nufi side ɗin Habib. Habib na nan kishingiɗe kan cushion ya ji knocking ɗin Hassana. Tashi ya yi. Hassana ƙarasawa ta ta zauna gefen Habib tana wasa da 'yan yatsunta. Hassana gaida Habib ta yi cikin sanyi sannan ta ce, "Oga Habib, gani." Habib ɗago kai yayi yana kallon Hassana, ganin yadda yanzu yanzu ta canza ba kamar ɗazu ba da suka zo so su fasa mai kai ita da hajiyarsa. Habib kallon Hassana ya yi ya ce, "Ina letter na ce ki nemo, kin ganta?" Hassana kai ta ɗaga ma Habib ta ce, "Na ganta." "Ok, saki nawa aka sa a ciki?" Habib ya tambayi Hassana. Hassana sai yanzu abubuwan da ta yi suke faɗo mata, rufe idon da ta yi da hannu. Habib cire hannun ta yi yana kallon ta ya ce, "Ki faɗa min mana, saki nawa aka sa?" Hassana kallon Habib ta ce, "Tom ni kam na zaci haka ka sa shi yasa saboda shi ne a ranki shi yasa ko?" Cewar Habib. Habib shiru yayi sannan ya kalli Hassana ya ce, "My Sanat, zan aure Farida gobe, kina son zaki zauna nan ne tare da Momi ko zaki koma can ne da zama?" Hassana da ta ji maganar Habib kamar ya buga mata mashi a ƙahon zuciya. Shiru ta yi don bata ma san mai za ta ce masa ba. Habib ko jin Hassana ta yi shiru kai ya ɗaga yana kallon ta abin mamaki. Hawaye Habib ya ga yana zuba a fuskar Hassana. Habib da bai san mai yayi ma Hassana ba cikin damuwa ya riƙo hannunta ya ce, "My Sanat, me yasa ke saurin yin kuka ne haka? Ki yi haƙuri, in dai tafiya ce ni zan kai ki ko kuma in sa Biliya ya kai ki. In kuma kin fi so ku tafi da Momi shikenan zan mata magana." Hassana tashi ta yi tsaye ta juya ma Habib baya sannan ta ce, "Oga Habib, wai me yasa ba za ka sake ni ba? Me yasa ba za ka sake ni ba ne?" Hassana ta idasa maganar tana hawaye. Habib da mamaki ya kalli Hassana sannan ya tashi ya ce, "My Sanat, kin ce kin ga letter da na baki? Biki ga abin da na sa ba ne a jiki?" Habib ya faɗi maganar a raunane. Hassana juyowa dai suna fuskantar juna sannan ta ce, "Oga Habib, ka aje Farida duk inda ya yi maka nan ko can, amma ni garinmu nake son tafiya, ka ban takardata." Hassana ta ƙarashe maganar da tsawa. Habib da mamaki yake kallon Hassana jin yadda take mai magana da ihu. Habib ma cikin zafin rai ya ce, "Ba zan bayar ba, idan kin ga dama ko yanzu ki tafi mana." Hassana cikin kuka ta ce, "Wallahi sai ka ban takardata, ba zan taɓa zama da kai da Farida ba. Na tsane ta, bana son ta, bana son ta. In dai ka aure ta wallahi ba zan zauna da kai ba." Hassana duk cikin kuka take maganganun nan. Habib ko zama yayi yana kallon Hassana sannan ya tashi ya jawo Hassana ya zaunar da ita gefen shi yana kallon da ganin yadda take kuka. Habib kallon Hassana yayi cikin sanyi ya ce, "Tam na ji, ki yi shiru please. Yanzu me kike so? Ai ni ba ce maka na yi ina son wani abu ba, amma dai na ce in dai ka auri Farida sai dai ka sake ni." Habib saurin rufe ma Hassana baki yayi da hannun shi ya ce, "Tam ki shiru, na fasa aurenta. Na fasa aurenta din shikenan."
Habib ya faɗi maganar yana kallon Hassana, ba wai ya faɗi haka da gaske ba ne, ya faɗa ne kawai don Hassana ta yi shiru. Habib kallon Hassana ya ce, "My Sanat, me yasa ba kya son aure Farida? Ba kya tausaya ma halin da take ciki ne?" Hassana da ta tsagaita da kukanta da take turo baki ta ce, "Oga Habib, ni dai Allah in dai ka ce za ka auri Farida sai dai ka sake ni." Habib tsayawa yayi yana kallon Hassana sannan ya ce, "Biki ji ba ne na ce miki zuciyata ta saba da ke, hannuna ba zai iya rubuta miki saki ba. Tam yanzu za ka auri Faridar kenan." Habib tsoron cewa ma Hassana eh ta fara bashi tsoro, hakan ya sa ya girgiza mata kai alamun a'a. Hassana kwantar da kanta ta yi jikin kafaɗar Habib ta ce, "Oga Habib, dan Allah kar ka aure ta, Allah ba zan iya zama tare da ita ba." Habib kan Hassana ya shafa ya ce, "Tam na ji." Hassana ko tsabar daɗin abin da Habib ya ce rungume Habib ta yi ta ce, "Yauwa, na gode." Habib dai shiru yayi dan bai san yadda zai yi ba ya kau ce auren Farida inda ya riga ya furta magana. Hassana ko tashi ta yi ta ce, "Zan tafi, tashi ka raka ni." "In na raka ki ni wa zai rako ni?" cewar Habib. Hassana ko kallon Habib ta ce, "Oga Habib, ai kai ba ka jin tsoro." Saboda ni ba mutum ba ne?" Habib ya ce ma Hassana. Hassana ko ganin Habib ya raka ta ba raka ta zai yi ba, ta tashi ta yi ma Habib sallama za ta tafi. Habib ya san Hassana da tsoro, hakan ya sa ya ce, "Duk abin da kika gamu da shi babu ruwana." Ai Hassana kamar ma ta ga abin da sauri ta faɗa ma Habib tana cewa, "Don Allah Oga Habib ka raka ni." Habib kallon Hassana ya ce, "Ni kam tashi ki je, biki san kin yi ƙiba ba, za ki faɗo min haka salon ki karya ni?" Hassana turo baki ta ce, "Oga Habib, ni yaushe ma na yi ƙibar da zan karya ka?" Habib tashi ya ce, "Tam sarkin surutu, ni na tafi sai da safe." Hassana tashi ta yi ta riƙo hannun Habib ta bi shi don ba za ta taɓa iya komawa fat ɗin Hajiya Turai yanzu ba. Ita kaɗai tsoro take ji. Habib kuma ta ga alamar baraka ta zai yi ba. Hassana na zuwa ta kwanta gefen gadon Habib ta ce, "Oga Habib, tun baka da lafiya, rabona da kwana gadon nan." Habib kallon Hassana ya ce, "Dama gadon kike kwana? Tun wa ya ce ki kwana min gado?" Kai ƙasa Hassana ta ba Habib amsa. Habib kallon Hassana ya ce, "Da na yi mene yasa?" Hassana tana ranar da Farida ta bata maganin da ya hargitsa rayuwarta ta yi ranar da ta fara kwana kan gadon Habib. Hassana tuna haka ne ai yasa ta yi sauri ta juya ma Habib baya ta ce, "Da kai komai ma, tam kai Oga Habib meye ma ba kai ba?" Habib zaro ido yayi ya ce, "Kamar me da me?" Hassana kwanciya ta yi ta ja bargon Habib ta rufe kanta duka ta ce, "Oga Habib, sai da safe, bacci nake ji." Habib rabuwa ya yi da ita don maganar ta ƙarshe ta sa shi tunani da ya yi komai ma. Tom kai Oga Habib meye ma ba kai ba? Ya maimaita maganar Hassana. Kai ƙarya take, Habib ya faɗa a zuciyar shi. Habib wanka ya shiga yana ta repeating ɗin maganar Hassana. Wata zuciyar ce mai Tom ko shi ya sa Momi ta haɗa aure na da ita? Habib wannan tunanin da ya yi ya sa ya yi sauri ya gama wankan shi ya fito. Jallabiya ya sa ya hau gadon. Habib shiga bargon Hassana ya yi. Hassana da bata yi bacci ba tana jin duk wani motsin Habib. Habib rungumo Hassana ya ce, "Sanat, zan tambaye ki, ki faɗa min gaskiya please." Hassana rintsa ido ta yi jin yadda Habib ya riƙe ta. Habib kuma ya ci gaba da cewa, "Me yasa Momi ta haɗa aure na da ke?" Hassana shiru ta yi sannan ta ce, "Saboda idan na zo kawo ma abinci ba ka bari na in tafi, sai dai in kwana a nan. Shine dalili." Habib ya tambayi Hassana, "Eh, shine dalili?" Hassana ta ba Habib amsa. Habib kallon Hassana yayi da idon take yi a rufe ya ce, "Ya kika ji lokacin da Momi ta yi miki tayin aure na?" Hassana buɗe idon ta yi tana kallon Habib ta ce, "Na shiga tashin hankali sosai." "Me yasa kika shiga tashin hankali?" Habib ya tambayi Hassana. "Saboda ina tsoron ranar da zaka farka ka ga ni ce Momi ta haɗa ka da ita aure," cewar Hassana. Shiru Habib yayi sannan ya ce, "Tom, ya kika ji lokacin da na samu lafiya?" Tom, da farko dai na ji daɗi sosai lokacin da na tabbatar ka ji sauƙi. Dan ni lokacin na saba da kai, sai dai ina cikin mugun tsoron ka san Momi ta haɗa na aure da kai. Habib shafa kan Hassana ta yayi ya ce, "Mai tsoro kawai." Tom Oga Habib, ba dole mutum ya ji tsoron ka ba, kai fa ko dariya ba ka yi. Murmushi Habib yayi. Hassana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, kai ya ka ji da ka san Momi ta haɗa mu aure?" "Ban ji komai ba," Habib ya ba Hassana amsa. Turo baki Hassana ta ce, "Allah ba wani nan abinda ina ganin ka kana hararata, idan ka shigo kuma so nawa kana kushe ni a gabana." Murmushi Habib yayi sannan ya ce, "Seriously, lokacin da na san Momi ta haɗa ni aure da ke ban ji komai ba, kawai dai ina kunya friends ina su ji ina auren staff ɗina kamar yadda kika ji Na ce, amma ban cikin ƙinki a zuciyata ba. Hassana ta ce, sannan ta ce, "Tam yanzu fa ya kake ji?" Ɗaya da yadda nake ji da kawai dai na yi haƙuri ne ganin momi na son ki. Hassana tashi ta yi da sauri za ta sauko kan gadon. Habib ya riƙe ta sosai da ko motsi ba za ta iya ba. Hassana kamar za ta yi kuka ta ce, "Oga Habib, ka sakan ni, tafiya zan yi, ba zan kwana nan ba." Haka Hassana ta yi ta cuku-cuku, ita ala dole ba za ta kwana nan ba. Habib ganin da gaske take yi don Hassana ta iya burgicewa. Habib cikin kunnen Hassana ya fara magana kamar haka. "Sanat, Allah wasa nake yi, yanzu ina jin ki can cikin tsakiyar lungun saƙon zuciyata. Sanat, ina son ki sosai mai girman gaske, kuma ban san yaushe na fara son ki ba." Wayyo daɗi, wato kalmar soyayya ta fi komai daɗi idan ta fito daga bakin wanda kake so. Hassana wani irin sanyi ta ji yana shiga cikin ƙofofin jikinta. Hassana hannu ta sa ita ma ta rungume Habib, ta kasa furta komai a bakinta. Habib ko jin Hassana ta yi shiru bata ce komai ba, sai dai shige mai da take kuma yi, hakan kaɗai ya tabbatar mai ta yi appreciate ɗin kalamansa. Habib cikin kunnen Hassana ya raɗa mata ya ce, "Sanat, kin yarda mu zama ɗaya ni da ke a yau?" Hassana shiru ta yi kamar bata ji abin da Habib ya ce ba. Habib ko jin Hassana ta yi mai shiru kuma kiran sunanta ya yi, ya ce, "Sanat, kin yi shiru?" Hassana cikin sanyin can ƙasa ƙasa ta ce, "Sai da safe, barci zan yi." Tom biki ban amsa ta ba, Habib ya tambayi Hassana. Hassana ko da bata san amsar da za ta ba Habib ba, shiru ta mai. Habib ya gaji da magana, shi ma ya ja bakin shi ya yi shiru. A haka dai bacci ya kwashe Habib. Washe gari Habib bayan ya tashi ya yi sallah ya tada Hassana ta tashi ta yi. Hassana na yi sallah ta kalli Habib ta ce, "Ina kwana Oga Habib?" "Lafiya lau mai Sanat," Habib ya amsa ma Hassana. Hassana tashi ta yi za ta tafi. Habib ya kalle ta ya ce, "Ina zaki?" "Zan tafi, ba na son momi ta tashi bata ganni ba," Hassana ta ba Habib amsa. Habib tashi ya ce, "Mu je in raka ki." Hassana tashi ta yi. Habib na riƙe da hannunta suka nufi side ɗin Hajiya Turai. Hassana na shiga side ɗin Hajiya Turai daidai lokacin ita kuma ta fito. Kallon kallo aka tsaya yi, Habib ko da Hajiya daɗin ganin su da Hajiya Turai ta yi. Cikin jin daɗin hakan Habib ya gaida Hajiya Turai. Hajiya Turai amsawa ta yi babu yabo babu fallasa. Hassana ko ba tare da ta yarda sun haɗa ido da Hajiya ba ta ce, "Ina kwana momi?" "Lafiya lau," Hajiya Turai ta amsa ma Hassana kamar yadda ta amsa ma Habib. Hajiya Turai da Hassana nan ya ba su tsaye. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, na shiga bedroom ɗinki ban ganki ba, ina kika je?" Hassana cikin rashin sanin amsar da za ta ba Hajiya Turai ta ce, "Momi, Oga Habib ne ya kira ni in kai mai leta da na gani, shine barci ya kwashe ni a can." Hajiya Turai kama hannun Hassana ta yi suka zauna, sannan Hajiya ta
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu, madalla da ba mu lokacinku da kuka yi. A nan ne za mu ɗan dakata ba don mun gaji ba, sai ku tara da mu a lokaci na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da liking domin samun daɗaɗɗen da zarar mun.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.